Da ake kiran shi Alhafizu Dausari yake ba da wata kissa. Limami ne na ɗaya daga cikin manya-manyan masallatan Juma'a, ke ba da kissa mai banƙaye. Ya ce wata mata ce kullum a ƙofar masallacin Juma'a, mijinta ya mutu, armala ce, tana zuwa tana roƙo, tana bara, tana da waɗansu marayu. A ciki akwai wata mareniya ƙanƙanuwa wanda uban ya mutu bai bar musu komai ba, sai abin da idan ta zo ta yi bara ta samu, sannan ta je ta ciyar da su. Anguwar geffansu dukkansu su ma mabukata ne, ba za su iya ɗaukar nauyinta ba. Rannan ta zo ta tsaya, duk Juma'a sai ta zo, yake cewa ta zo ta tsaya, babu wanda ya kula ta, ba wanda ya bata ko sisi. Imam ya fito, ta ce ya haza akramakallahu, Allah shiga fatta malam, ce na zo wannan gurin shine gurin da nake zuwa in tsaya duk Juma'a in samu ɗan abin da zan kalata in ciyar da kaina, in ciyar da marayun da suke ƙarƙashina, ni mijina mutuwa yi. Ya ce baiwar Allah, ba ni labarin me ke faruwa da ke. Ta ce maƙotana dukkaninsu su ma mabukatan ne, ba wanda yake ɗaukar nauyina, ba wanda yake ɗaukan buƙata ta, ni kaɗai nake fitowa, sai na zo nan nake tsururutan abin da zan ciyar da waɗancan marayu, ni ma in samu abin da zan sa a bakina. Malamin ya tsaya ya kalle ta, ya ce kafin ki taho nan kin roƙi Allah ne? Sai ya ce ki koma da ke da 'ya'yanki ku lizinci istighfari da cewa la haula wala quwwata illa billah, la ilaha illallah. Ko ka san me ma'anar la haula wala quwwata illa billah? In ka faɗi haka fa sai an maka da shi tukun a gidan aljanna kafin abin da zai biyo baya. Furta guda ɗaya la haula wala quwwata illa billah, sai Allah ce ku dasa mishi. Bar abin da Allah zai kare ka. Bayan ka faɗa don neman kariya a nan ko ba tsimi babu dabara sai ga Allah, ka wakkala al'amura zuwa gawa Allah, sai Allah ya ce a maka da shi a gidan aljannan ka na gidan aljanna, sannan kuma a zo a bi kadun me yake faruwa, ka kira Allah da cewa ka yadda babu kowa sai shi, ba mai iyawa, babu tsimi, babu dabara sai gare shi, tare da cewa Allah ya san komai da yake gudana ga bayansa. Ta sunkuya ta koma, ya ce ki je ki tara 'ya'yanki ku ci gaba da yi, amma da sharaɗin ki ji tsoron Allah bayyana da ɓoye, ki kiyaye dokokin Allah. Ihfazillaha, ihfazillaha yahfazuka, ka kiyaye Allah sai Allah ya kiyaye ka. Ihfazillaha tajidhu tujahaka, ka kiyaye Allah sai ka same shi a gabanka da duk abin da kake neman ya tattala maka, ya ajiye kafin ka zo. Shikenan ta koma, satin farko bai ganta ba, sati na biyu bai ganta ba, sati na uku bai ganta ba. Ya ce labuddali, ba makawa sai na bibi kadin wannan baiwar Allah. Me yasa? Fatatabba'a atharuha, sai bi diga-diganta, ina labari yake, ma sha'nuha wa ma balu hadhihi armala, ina labarinta. Aka ba shi labarin anguwan, ya je ya samu mutanen anguwan, ya tambaya ina wanci, Aka ce lallai wannan baiwar Allah ta ƙaura, ba ta nan, ta bar nan. Sai ya ce, ha, ina aitam ɗinta, ina marayu? Suka ce gaba ɗaya an zo an kwashe su. Me ya faru? Sai suka ce ai ta yi aure ne. Wa ya aure ta? Sai ya dinga bin diddigi da ke babba ne cikin limaman Saudiya. Ya ce sai ya bincika, sai samu ta yi aure. Sai ba da neman a yi masa cikiyan wa ya aure ta. Sai aka samu ɗan babbanta ne ya zo ya aure ta. Ina labarin sha'anin? Sai suka ce to dai su ta dawo ta ce wani limami ya ce su lizimci istighfari da la haula wala quwwata illa billah, kuma ta ji tsoron Allah da ita da yaranta su tsaya su dogara ga wannan da suka ce la haula wala quwwata illa bi, su koma zuwa gare shi, Allah zai musu mafita. Bai gushe ba sai wani ɗan lokaci kawai muka ji an zo wani babban mutum ya aure ta, da ita da 'ya'yansa ta sun lizimci wannan, mu ma yanzu muna ta yi. Sai ya buga mishi waya, ya nemi wayan shi sai ya samu. Sai ya ce, malam, ni ne wane wane, me sha'aninka ga matar da ka aura? Sai ya ce, wallahi ina kwance ne yawmun min al-ayyam fa'atani muqidun, sai wani mai tayarwa ya zo ya jijjiga ni in tashi, yana bani labarin cewa in tashi in je in auri wata mata a gari kaza, a guri kaza, kuma tana daga cikin 'yan uwana. Shi kuma multibillionaire ne. Jama'a, irin kuɗin Saudiya. Kuɗi irin kuɗin Saudiya. Ya ce kuɗi yake da shi, kuɗi in an tashi ƙirga mutane a Riyadh yana daga cikin manya-manyan masu kuɗi. Ya ce bal mamlakar arabiyyar Saudiya. Wannan ɗan babban nata. Sai ya shiga gida ya samu mahaifiyarsa, ya ce, shin muna da dangi da take da suna kaza ne? Suka ce, o e, akwai. Ya kira 'yan uwan shi mata da mahaifiyarsa. Haka a Shekul Hafizu Dausar ya kawo. Ya ce ina nan ina zaune sai na tambaye su, me kuka sani game da ita? Mahaifiyar take cewa ai mijinta ya rasu tun ba yau ba, sannan kuma suna gari kaza, suna inda wanda ya faɗakar da shi a mafarki ya jijjiga shi yake cewa je ka guri za ka samu mace kala kaza ka aure ta. Sai ce sai ya tashi da shi da mahaifiyarsa. Abinda aka faɗa mishi kai, ka je ka rungumi marayu, ba ka auri matar. Mun gane akwai wasu abun nan marayu, mun gane wannan da ke ko? Ka je ka taro su, ka riƙe su, ka ciyar da su daga arzikin da Allah ya baka ni. Sai ya tashi ya ɗebi abinciccuka, ya ɗebi abubuwan sha, ya ɗebi kuɗi, aka cika motoci, aka je aka jibge musu. Sai ce fakulu mimma arsalallahu ilaikum, ku ci abin da Allah ya aiko muku. Wallahi ba zan iya bacci ba sai na kawo muku wannan aikan da Allah ya yi. Gida gijib. Wa man yattaqillaha fa.
Qultu astaghfiru rabbakum. Amanar da ta rage bayan Annabi Muhammadu wa anta fihim, sannan Allah ba zai halakar da al'umma wa hum yastaghfiruna ba. Wallahi da ka san daɗi da mazar ƙwailar istighfari ko, na rantse da Allah da ko juyi kai a bacci sai ka yi. Kai Annabi cewa yi madalla, daɗi, farin ciki ya tabbata ga wanda aka buɗe littafin shi ranar tashin alkiyama aka samu istighfari zoƙar. Allah ya sa ka san kalmar zoƙar. Idan Bahaushe ya ce ma zoƙar, kalma ce sai a gurin dausasan Hausawa ake samun kalmar, ma'ana makare. Kawai ka yi ta yi, ka yi zunubi ba ita yi. Sai ka tambayi labarin tarihin Ibn Taimiyyat al-Harrani, Abul Abbas ya ce abu ne zai rikice mishi, wallahi ba zai ne istighfari ba sai ya ga Allah masa fatai. Ya shiga ya fita, bayan sun gama sai kama hanya ya juya zai tafi. Mahaifiyarsa ta shiga mota ta ce, ya waladi, ya ɗanɗana, ya bunayya. Kalma ta sanyaya zuciya, ya nida'iya ce, ba gaba ne, ya ɗanɗana, wannan yarinyar ba za ka aure ta ba kuwa? Ya ce ko mama? Ya ce ta ce wallahi innaha saliha, wallahi ita saliha ce, wa innaha la jamila, kuma wallahi kyakkyawa ce. Tsarki ya tabbata wa Allah. Kaji ustazai sai da aka ce kyau su kai dariya. Amma da kana da hikima da ka gano salon zancen. Innaha la salihatu, wallahi ita saliha ce, ita ta kaddamar. To ɗan adam saurayi kamar shi mai kuɗi, kuɗin ma madara kuɗi, kuɗi. Sai ta ce kuma wa innaha la jamila, kuma kyakkyawa ce, kuma in kai haka ka kyautata mata, ka kuma rungumi 'ya'yanta. Kaga kenan ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadithi sahihi ya tabbata cewa ya zo zai shiga aljanna bi abi huwa ummi wa nafsi alaihi salatu wassalam, shi kaɗai zai so mu zuwa ya ƙwanƙwasa ƙofar aljanna. Za a zo a tambaya waye ne, sai ce ni ne. Sai a ce kai aka ce in fara buɗewa ƙofa. Idan ya buɗewa, aka buɗe mishi wannan ƙofan, yana shiga sai ga wata mata saf'a'ul kaddaini, kumar matinta ma'ana mai ɗan kumatu, sannan kuma tana da mai ɗan baki a jikinta. Sai ce wannan kuma fa me labarinta, ma sha'nuha? Sai a ce ita ce wanda mijinta ya mutu, aka batta da 'ya'ya, aka rasa mai aurenta, ba ta yi watsi da 'ya'yan ba, ta riƙe 'ya'yan, ta rene su, sannan kuma ta aurar da su, ta kula da tarbiyya da addini. Sai ce lallai ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna. Ta kula da marayu ko bata kula ba? To yanzu wannan yana so ya cimma gajiyar wancan hadisin. Sai ce a'a mama, to ai duk yadda kika ce kin taba faɗan magana na tsallake ne? A'a. Fa khatabata, sai ta je ta nema masa aurenta. Ta ce ai ni umma duk yadda kika ce ai shikenan. Sai ta aure ta, ya aure ta. Shi yake ba wa Dausari labari.
Ya ce ya aure ta kuma ya ba ta mafi wadatuwar gida kuma mafi yalwan gida don ta zauna da 'ya'yanta, kada kowa ya shiga hancinta ko ya tsikare mata hanci ko ya lakaci kumatunta. Shi ne mala yake cewa to kaga falalan istighfari da falalan la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ina roƙon Allah da ni da ku baki ɗaya ya sanya mu soma komawa zuwa gare shi kafin mu ce wani ne ya mana kaza, kafin mu ce su wani ne suka samu a kaza, kafin mu yi butulci mu soma tukunna inkarin kanmu. Shin mu ɗin mun yadda Allah zai mana idan mun masa? La'in shakartum zai taɓa goyi kuwa a cikin littafin Allah. In kuka gode, ya ce me? Godiyar mu ta kai a ƙara mana. Kullum butulci muke, ba haka ba ne? Wala in kafartum, in kuka butulce fa, raɗaɗi zai ta samu. Kuna cikin wannan, ba a tsallaka ba, sai kuka ci gaba da ƙorafin wani abu daban, sai Allah ya ƙara canja nau'in abun daga wannan zuwa wancan. Ina da kira a daidai wannan ɓangaren. Kirana na farko, ko ya tsarkake zuciyarsa, ya yadda shi mai zunubi ne. Allah ya ce da ba dan ana zunubin ana neman gafara ba, zai halakar da mu wa ya ati bi akharina. Ba an baka lasisin ka yi istighfar, ka yi zunubi don ka zauna kar a halakar da, a'a, ka gane kai ɗin ajizancinka ya kai ka yi me, ka yi zunubi, ka yadda babu abin da zai kankare zunubi sai istighfari, ba mai kankarewan kuma sai Allah. Ka yadda ka yi istighfari cikin tsawon rayuwarka, ka daina zargin kowa, ka soma zargin kanka da kanka. Kira na farko ke, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ku yi wa kanku hisabi kafin me? Kafin a yi muku hisabi. Man hasaba nafsahu naja, wanda duk yayi hisabi makanshi ya tsira. Shi yasa Allah ya ce ala uqsimu bin nafsil lawwama, ba sai na yi rantsuwa da rai mai zargin kanta ba. Wannan rai ne da daɗa, rai ne, rai ce wacce ta kasance mai albarka. Me yasa? Ala uqsimu bin abun nan bin nafsil lawwama, ina rantsuwa kenan. Laɗin zaida ne, ba ta korewa ba ne. Ba sai na yi rantsuwa, ina rantsuwa da rai mai zargin kanta. Shi ya sa rai da kullum take jin bata kyauta ba, ka zauna kana maganganun waɗansu bala'i ne kake ƙara jawo kanka. Nana Aisha cikin Muwatta ƙarshe ƙarshensa me take cewa? In ku ba ku gaji ba, ku hutar da masu rubutu mana. Kun faɗi na wancan, kun yi wancan maganan, ku ba za ku huta ba. In ku ba ku huta ba, ku hutar da masu rubutu mana. Ma yalfizu min qawlin, wani kirdado fa za a yi, ba abin da yake nufi da ya kaza ɗin nan fa kaza fa kawai yake nufi. Al'ummar mu kuma ba mu da tunanin wai ka zauna ka tuna alherin mutum, sai dai kullum sharrukan mutane muke bibiya. Ba za ka taɓa samun al'umma za su bayyana alkhairin mutum ba sai 'yan kaɗan cikin al'umma. In ka ce za ka bi wani ka ce ga alherinsa, sai a ce ai kaza kake nufi ko kaza.